Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kuma dawowa. Ga an ɗauke da wani fa'ida ta samun ijaba a duk abin da aka roƙa a wajen Allah. Fa'ida ce ta samun ijaba a duk abin da aka roƙa wajen Allah. Duk abin da in dai ana yi amfani da wannan fa'ida, da izinin Allah za a samu ijaba ga duk abin da aka roƙa, insha Allah. Fa'ida ya fara da haka: uktub hazihi khatim Adamu wa Hawwa'u 11 marra kulla yawmin ila salasa ayyamin aw sab'ata ayyamin, ثم يصب الماء الوردي وماء المرسين، ثم يصب غروشin wuta، ثم يشرب بسرعة، يرى إجابا بإذن الله. Da farko za a rubuta wannan khatimi na Adamu da Hawwa'u. Wannan khatimi ne na Adamu da Hawwa'u. Idan aka rubuta wannan hatimi wanda yake kira khatimin Annabi Adam da matar shi Hawwa'u, to za a rubuta wannan khatimi so 11. Yanda aka gan shi haka za a rubuta shi 11. Bayan an rubuta shi 11, sai a wanke. Idan aka wanke, sai a samu ruwan nan da ake kira ma'uwardi a zuba. A samu wannan ruwa da ake kiran shi ma'ul marsinu a zuba. Sai kuma a samu garaushin wuta wanda ke da wuta a ciki, ba gawayi ba, garaushi amma na wuta. Bayan an wanke rubutun, an zuba wayannan ma'ul wardi da ma'ul marsinu, sai a ɗauki wannan garaushi na wuta mai wuta a ciki, sai a jefa a cikin rubutun. Nan take sai a kai baka a shanye shi yana tafarfasan nan. To da izinin Allah da rahaman shi, in kai ƙoƙari kana rubuta kafa 11 kana sha tsawon kwana 3, ko ka daure ka rubuta kana sha, kana sa wayannan abubuwa kana sha tsawon sati guda, wato kwana 7, insha Allah duk lokacin da ka buɗe bakinka ka ɗaga hannuwanka ka ce Allah yi kaza, ko Allah ba ni kaza, ko Allah aikata min kaza, da izinin Allah da raman shi Allah zai amshi wannan addu'a taka. Sai dai ina ba da shawara ga almajirai ire na masu zafin zuciya, a rage saurin hushi, a rage muguwar addu'a, sannan a rage mummunan zagi, don yana aukuwa idan wannan sirri ya ratsa ka. Allah ya samu dace, Allah ya wuce mana gaba. Almajirinku Yunus Abdullahi, Nasarawa State, Nasarawa Local Government. Salamu alaikum wa rahmatullah.